Sai suka ce malamai, asalin arzikin bawa da rabantosa a duniya da lahira, asalin arzikin bawa, tushen arzikin bawa, sababin arzikin bawa a duniyarsa da lahirarsa da rabantuwarsa abu biyu ne. Na ɗaya, ya zama mai tsarkake bauta ga Allah subhanahu wata'ala da inganta alaƙarsa da Allah, shine isalla, kula sauran abubuwa na addini. Na biyu, ya zama ina amfana al'umma, ina alaƙarsa, ina kyakkyawan mu'amala da halittar Allah, na basu da kuma kyakkyawan su mu'amala, shine zakka. To wannan ka samu tushe da asalin sababin da zai sa kai nasara, kai arziki, ka rabantu a duniya ka da lahirarka. Suka ce asali tushen sababin kuma taɓewar bawa da ƙasƙancinsa da talaucinsa da wulaƙantuwarsa a duniyarsa da lahirarsa shi ma abu biyu ne. Ya zama ba ikilasi, ba ya tsarkake ibada ga Allah subhanahu wata'ala, baya ƙoƙarin inganta alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma baya amfana mutane da ya musu kyakkyawan hali da ba su abin da Allah ya bashi. To wannan kuma shine asalin shiga ukun bawa. Suka ce bawan Allah, fala ikilasa wala ihsana fa bima idan tadkhulul janna. Ba ka ikilasi, ba ka kaɗaita Allah, ba ka taimakon al'umma, da me zaka shiga aljanna malam? Da me zaka shiga aljanna? Ba ikilasi, ba kyautatawa al'umma, da me zaka shiga aljanna? Ka dai ƙari budin ɗinka da hauma haumanka a nan duniya ka tafi kawai, amma magana aljanna ku yi sallama. In ana yi da na gana ma ka yi, in dai ba Allah subhanahu wata'ala ya ma gamdakatar ka tuba ba. Allah ya mana gamdakatar.